Duk mai sai fahimci Alƙur'ani sai ya bi waɗannan hanyoyi guda shida. Hanya ta farko shine tafsirin Qur'an bil Qur'an. Tafsirin Qur'an bil Qur'an, idan za a fassara Qur'ani, domin abin da fasir yake nufi shine al-kashf wal bayan, bayanu ma'ani kitabillah ala qadri taqa al-bashariyya, ka bayyana wa mutane Alqur'ani mai girma gwargwadon abin da Allah ya fahimtar da kai na ilimi. To sai aka ɗauki wannan a matsayi na farko, shine tafsirin Qur'an bil Qur'an, a fassara Qur'ani da Qur'ani, shi Alqur'anin ya fassara kansa da kansa. In wata aya ta zo a dunkule, kana nan kana nan sai kaga wata aya ta warware abin da baka gane ba a wannan aya. Misali, kissa Annabi Adam alaihi salatu wassalam da yake cewa fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin wa fatalaqa Adama min rabbihi kalimatun fataba alai. Wani kalimatun ne? Sai aka faɗi su a Suratul Araf: rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan shine addu'a da kamun kafa da tawassali da fadanci da Annabi Adam suka yi da matarsa, Allah ya karɓe su. Sannan na biyu, tafsirin Qur'an bis sunnati sahiha an Nabi sallallahu alaihi wasallam, fassara Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ruwaito ta ta fuskoki guda bakwai, kuma dukkan su za su iya zama wata ran fassara ga Alqur'ani. Akwai abin da ake kira ma nuqila ko ma sabata an Nabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqi aw wasfin khuluqi aw sira qabla al-ba'sa aw sira ba'da al-ba'sati. Ana ruwaitowa ta fuskoki guda bakwai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na farko, maganganun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka tabbata ya faɗa da bakinsa, wannan ana kiransa sunna alqauliya. Sai abubuwan da Annabi alaihi salatu wasallam ya aikata wanda suka tabbata ya aikata, wannan ana kiransa sunna alfi'liya. Sannan sai abin da aka yi a zamani ko a gaba ko a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani ya tabbatar ko Allah ya tabbatar, ana kiransa as-sunna at-taqririyya. Wannan shine hanyoyi guda uku. Sai kuma wasfun nabi al-khalqi da wasfun nabi al-khuluqi, ma'ana siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda Allah ya siffanta shi ta hanyar halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin Nana Aisha ta ce kana khuluquhul Qur'an. In kana son kaga Qur'ani mai magana, kaga Qur'ani mai tafiya, to ka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine Qur'ani a aikace, shine faratikan na Alqur'ani. Wanda ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rayuwarsa dukanta tana fassara Alqur'ani mai girma ne. Da haka wato halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fassara ne na Alqur'ani. Siffar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta halitta wata ta bambanta shi da sauran mutane, ya fi kowa kyan hali, ya fi kowa kyan halitta, ya fi kowa dira halitta, ya fi kowa cika da kamala a cikin bayan da Allah ya halitta, babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan tarihin manzon Allah kafin aiko shi da yanayin da ake a zamanin jahiliya da abubuwan da suka faru, waɗannan diyarar cikin sirar manzon Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da abubuwan da suka faru bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da zamansa a Makka da zamansa a Madina har ya zuwa wafatinsa, wannan yana cikin abin da yake fassara wato Alƙur'ani, kuma yana cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan sai kuma na uku shine tafsirul Qur'ani bi aqwal sahaba. As-sahaba, sahabbai sun bambanta da sauran mutane. Na farko, nazala al-Qur'anu bi lughatihim, Qur'anin ma ya sauka ne da yaransu. Sannan Qur'anin ya sauka a kansu. Sannan Qur'anin ya sauka a cikin mutanen da sun fi kowa sanin su, su ne Larabawa da kuma Yahud, sun fi kowa sanin wannan. So da haka babu wanda ya san Alƙur'ani bayan Annabi alaihi salatu wasalam kamar sahabbansa. Sannan sun koyi Ƙur'ani ne kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Makarantarsu shine gaban manzon Allah, malaminsu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, subject ɗinsu shine Alƙur'ani da sunna. Da haka ka gaya mun wanda zai je wata makaranta a duniya ya yi karatu a gaban wani ya sami ilimi, ko da a ce ilimin komai yawansa ya kai ɗaya daga cikin waɗanda suka yi karatu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga ba za a samu ba. Sun fi kowa sa'an malami.
Sun fi kowa sa'an makaranta, sun fi kowa sa'an subject da wato da maddar da ake koyar da su, sun fi kowa sa'an lokaci, sun fi kowa sa'a, domin Alƙur'ani ya sauka daga Jibrilu, manzon Allah, sai su. Shikenan, su kaɗai ne a duniya za su faɗi abu biyu a yarda: ra'aitu Rasulallah, sami'tu Rasulallah. Na ga manzon Allah yana aikata kaza, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na gan shi, na ji shi. Jin manzon Allah da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya takaita ne ga sahabbai, sai dai a mafarki kuma. Amma dai na gan shi, na ji shi, sai sahabi. Bisa ake cewa mallaqiyan nabiyya mu'minan bihi wa mata alal islam. Waye sahabi? Mallaqiyan nabiyya, kaga baka ciki. Laqiyan nabiyya, sai kun yi zamani kun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu'minan bihi, sannan kana mai imani. Wannan ya fidda waɗanda suka yi zamani suka gan shi ba su yi imani da shi ba. Wa mata alal islam, kuma ya fitar da waɗanda suka jarabtu, kamar wanda suka yi ridda bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Abubakar ya yaƙo sun ƙi zakka da makamantansu. Kun ga wannan sun fita daga cikin sahabbai, sai in sun dawo kafin su mutu. Wannan su ne ake koma gare su wajen ƙara fahimta Alƙur'ani. Akwai maganganunsu, musamman Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, Ali bin Abi Talib da manyan sahabbai da suka shahara, suka shuhura, suka ƙware wajen sanin fassara Alƙur'ani da tarjamarsa. Sannan sai mataki na huɗu shine koma zuwa ga tabi'ai. Su ma tabi'an akwai ƙwararru gogaggu a harkar Alƙur'ani. Akwai wanda ya ce ya yi sauka 20 a gaban Abdullahi dan Abbas, kamar Mujahid. Sauka 20, kowace sauka yana tambayarsa wannan kalmar mai take nufi, wannan aya mai take nufi, nan me yake nufi. Haka sai da ya sauka 20 a gaban Abdullahi dan Abbas. Kaga wannan ai ya goge Alƙur'ani. To suna nan tabi'ai da yawa masana Alƙur'ani. Waɗannan su ne matakai guda huɗu na farko. Sai komawa zuwa ga Alƙur'ani a fahimci ma'anarsa, a fahimci fassararsa ta hanyar komawa zuwa ga lugha Arabiya, domin Alƙur'ani bilisanin arabiyyin mubin, an saukar da shi ne da tsagwaron harshen Larabci. Da haka kana buƙatar ɗayan biyu: ko dai ka juye ka koma Balarabe don ka fahimci Alƙur'ani, ko kuma shi Ƙur'anin a fassaro maka shi zuwa yarenka don ka gane shi. Ba ka da wata hanya ta uku: ko a maka tarjama, ko kuma kai ka tarjama kanka ka koma Balarabe yadda za ka fahimci Alƙur'ani mai girma. Wa bilisanin arabiyyin mubin. Da haka wanda suka koyi Larabci, suka ƙware cikin harshen Larabci da balagarsa da nahawunsa da sarf ɗinsa da adab ɗinsa da sauran fannoninsa, wannan yakan baka tamakkuni, yakan baka ƙofa na ƙara fahimtar magana Allah da ta manzonsa, saboda shi ma wato Larabci ne. Da haka ana komawa zuwa ga harshen Larabci wasu lokuta domin gane wasu kalmomi da irabi da nahawu da balaga da ijazi da makamantansu. Sannan hanya ta shida shine tafsirul Qur'ani bir ra'ayi wal ijtihad. A nan ne ake samun son zuciya da yawa kan shiga. Wasu lokutan sai ka ga tafsirai ga sunan tili, masu yin tafsiran ma tili, kuma ko ba yakan yi ƙoƙari wajen tafsirin nan, wani ya shigar da fahimtarsa, wani ya shigar da ra'ayinsa, wani ya shigar da abubuwansa ko na daidai ko na ba daidai ba. To a nan ne malamai suka kasa ra'ayin kashi biyu ko kashi uku. Suka ce akwai ar-ra'ayul Mahmud, akwai ar-ra'ayul mazmum. Akwai ra'ayi karɓaɓɓe, akwai kuma ra'ayi abun suka, abun tir da Allah wadai. To ya ake gane wannan ra'ayin da kai amfani da shi kai fassarar Qur'ani ra'ayi ne mai kyau, ko kuma a gane cewa wannan ra'ayin da kai fassarar Qur'ani da shi gurɓataccen ra'ayi ne? Sai aka ce a ɗora a sikeli uku. Idan an ɗora ra'ayinka a sikeli uku ya sha, to wannan ra'ayin naka ra'ayi ne Mahmud. Idan kuma ya sauka daga ɗaya daga cikin waɗannan ma'aunai guda uku, to wannan ra'ayin naka ya zama ra'ayin mazmum. Shine an yubna alal ilmi wal adali wat taqwa. الرأي المحمود هو ما بني على العلم والعدل والتقوى، والرأي المذموم هو ما بني على الجهل والظلم والهوى. Saboda idan aka ga cewa ra'ayin nan da ka kawo da fahimtarka akan Alƙur'ani, ka yi iyayenka ka gina ta akan ilimi, ka yi iyayenka ka ɗora ta akan sani, ka yi iyayenka ka ɗora ta akan adalci, Kuma ka yi iyayenka, ka ɗora shi akan tsoron Allah, ka tsoraci Allah kafin ka bayyana ra'ayin, ka yi bincike na ilimi kafin ka bayyana ra'ayin, ka yi amfani da adalci, baka ɗora ma wani aya saboda ƙungiyarku ba ɗaya, ko ra'ayinku ba ɗaya ba, ko ƙabilarku ba ɗaya ba, ko tafiyarku ba ɗaya ba, ko fahimtarku ba ɗaya ba, ko ganewar ba ɗaya ba, sai ka ɗebo ayoyi ka ce nazala fiwa ne, alawa ne, bi sababi ne. Ka dinga ɗauko ayoyi kana tanzilinsu akan wasu mutane da ra'ayinku ya bambanta, ko fahimtar ku ta bambanta, ko kuma ba ƙungiyar ku ɗaya ba, ko ba mazhabar ku ɗaya ba, ko ba ra'ayin ku ɗaya ba. A irin wannan guri na ake samun ittijahat, har littattafai an wallafa ittijahil mufassirin, wato ra'ayi da inda masu tafsiri suke fuskanta. A wannan mafuskanta ɗin an kasa ta ita ma kashi-kashi. Akwai al-ittijahul aqadi. Al-ittijahul aqadi, masu aƙidu daban-daban suna fassara Qur'ani. Wani Shi'a yake kuma zai fassara Qur'ani, wani sunna yake zai fassara Qur'ani, wani ba mu'tazile ne zai fassara Qur'ani, wani khariji ne zai fassara Qur'ani, wani sufi ne zai fassara Qur'ani, wani kaza ne zai fassara Qur'ani. Al-ittijahul aqadi. Saboda a wajen fassarar nan sai kaga aƙidun mai wannan tafsirin suna fitowa a cikin wato ainihin tafsirinsa. Shi ake kira al-ittijahul aqadi, aƙidar mai tafsirin. Shi sa zo fassara Qur'ani tafsiri sai an duba wai ma waye ya tafsirin tukunna, sannan me aqidar shi wannan mai tafsirin, ina ya sa gaba aqidarsa. To wannan aqidar sai ka ji motsinta, sai ka sansano ta, sai ka jiyo ta a cikin wannan tafsirin. Akwai al-ittija al-mazhabi. Wani kuma ba malike ne, wani ba shafi'e ne, wani ba hanbale ne, wani ba hanafe ne. In ya tashi akan ayoyin ahkam, sai ya yi ƙoƙari ya nuna cewa hujjojin da Alƙur'ani yake bawa sun fi tafiya zuwa ga ra'ayin mazhabarsa ta fiqihu. So da haka sai kaga yana karkata ayoyin a wajen tafsirin al-tafsirul fiqhi, yana saka wato wannan mazhabanci nasa. Wani kuma ittijahinsa nahawi ne, wani balagi ne, wani adabi ne, shi ƙwararre ne a nahawu. So lokacin da ka ɗauko tafsirinsa irinsa Abu Hayyan, ko sai ka ji nahawu ake zubawa kawai, in baka gane ba ma ka aje kai tafiyarka. Ko kuma ka ga wato shi balagi ne, al-ittijahul balagi, shi ƙwararre ne a balaga, irin su Zamakhshari, zaka ga cewa balaga yake zuba da kuma aƙidarsa a cikin tafsirinsa. Wani kuma zaka ga ittijahinsa wato adabi ne, zaka ga cewa yana zuba ilimin adab a cikin tafsirin nasa. To haka nan ittijahat na mufassiri zaka ji shi da yawa saboda wannan bambance-bambancen ra'ayukan. Amma ra'ayin da ake karɓa a tafsiri shine ma buniya alal ilmi wal adali wat taqwa. Wanda ake jefarwa ma buniya alal jahal, kawai ka zo da jahilci, ka zo ka fassara aya bisa jahilcinka, ko ka fassara aya bisa zalunci, ko ka fassara aya bisa son zuciyarka. Wannan sai a zuba da mutum wannan wato ra'ayin.